Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat. Kashi na 25, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Shafa da Hassana suka fito suna ba wa Sudais bayani. Inda Shafa take cewa, dama ka san shi ramin mugunta ka gina shi daidai kanka, idan kai mai zurfi kai za ka auka ciki. Mugunta ta yi wa yarinya 'yar ƙarama. To ita kam da zurfi ta yi gashi ta afka ciki. Sudais da ko kaɗan bai san ma abin da suke cewa ba ya ƙarfin halin cewa, to don Allah kun san garin su? Shafa ta ce, hala kuɗinka da yawa, matar da har gorin cin bashi take mana, ashe a ɓoye take nata. Hassana ta ce mun dai ji kishin kishin a gari ta siyar da duka kayan ɗakin nata, wai za ta koma ƙasarsu, ka san bare ce ba 'yar Najeriya ba ce. Sudais ya ce, ina ne ƙasarta? Shafa ta ce, wai ko Ethiopia ne ko Morocco ko Sudan ni dai oho, amma a nan Afirka ne. Mu dai Allah ya raba mijinmu da alaƙaƙai. Juyawa Sudais ya yi ransa a dagule ya nufi motar shi. Yana shiga ya haɗe kai da sitiyari yana tunanin ta ina zai fara yi ma yarinyar nan bayani. Ga shi kowa marainiya yake kiranta. Khadija da ke ta kuka tun bayan fitarsa cikin rawar murya ta ce, Umma ta na fushi da ni har yanzu ko? Ɗago kansa ya yi yana kallonta da idanuwansa da suka sauya kala. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Tada motar Sudais ya yi bai ce komai ba suka bar layin. Banda kuka babu abin da Khadija take har da shashsheka. Duk a tunaninta Umma ta ƙi haƙura ne ta kori Sudais. Yana direbin a hankali ya ce, ba na son wannan kukan da kike cika wa mutane kunne da shi. Don Allah ki daina, ya kamata ki addu'a, komai ya yi zafi maganinsa Allah. Please, kukanki yana damuna da yawa. A hankali Khadija ta haɗiye kukan tana share hawaye a sanyaye. Bayan wani lokaci Sudais ne ya katse shirin da suke yi cikin motar, a hankali ya ce, Your stepmom ta tafi, Amira. Da sauri Khadija ta kalle shi zuciyarta na bugawa sosai ta ce, ina ta tafi? Yana ci gaba da direbin ɗinsa ya ce, dama ba 'yan Najeriya ba ce ita? Khadija na ƙoƙarin mayar da wasu sabbin hawayen da ke taruwa a idonta. Ta ce ta gaya min dama ba 'yar Najeriya ba ce, kuma ni ban san a wace ƙasa take ba. Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, to ta koma ƙasarsu in ji waɗancan abokan zaman nata. Tun jiya ma ta tafi. Cikin rawar murya ne Khadija ta ce me yasa? Kallonta ya ɗauke kai bai ce komai ba, sai dai baya son gaya mata aurenta ya lalace kamar yadda su Hassana suka gaya mai. Bayan kusan minti 5 murya can ƙasa ya ce, kin ga, ya kamata fa ki rungumi ƙaddararki. Waɗannan hawayen naki da kuka ki ajiye su a gefe, ki daina yi yanzu, babu inda za ta kai ki. Kai kawai take gyaɗa masa kuka na cinta, amma ba ta yarda ta yi ba. Nan kuwa shi ma hankalin shi a tashe yake kamar yadda nata yake a tashe. Amma ya yi ƙoƙarin ɓoye hakan yana lallashinta ita. Bai san yadda zai yi da ita ba yanzu, bai san inda zai kai ta ba, bai san inda kuma zai ajiye ta ba. Bai ma san ta ina zai fara hakan ba. Tunanin hakan ya sa ya ce, ya Allah, Bai san ya fito fili ba sai da Khadija da take ta share idonta ta kalle shi. Kawai ya shafa kansa yana ci gaba da driving ɗin shi. Wani gidan mai ne ya shiga domin ƙara mai kafin ya ɗau hanyar Damaturu. Tunda suka shigo station ɗin zuciyar Khadija ke tashi jin warin fetur. Ta dai rufe fuskarta da hijab ɗin jikinta a hankali. Sauke gilas ya yi yana faɗin wa matan mai siyar da man na nawa za ta zuba masa. Tana fara zuba man Khadija ta fara ƙoƙarin buɗe mota, ya juya yana kallonta da mamaki ya ce, "Menene?" Ganin yadda ta toshe baki ya yi saurin buɗe lock ɗin motar ta fita. Tana fita kuwa ta shiga kwarara amai a nan ƙasan wajen. Sudais ya dafe kai a hankali, a ransa ya ce, "Ai shi kam ya shiga uku." Ganin wata mata ta fito daga motar da ke bayan nasa ne ya sa shi ma ya buɗe motarsa a hankali ya fito. Matar ta riƙe ta tana mata sannu kamar yadda kowa na gun ke yi mata. Sudais ya zagayo ya tsaya ya rasa abin da zai yi. Mai siyar da man ce ta tafi gun sayar da drinks a filin station ɗin ta karɓo ruwa. Ta dawo, matar da ke riƙe da Khadija ta buɗe ta miƙa mata. Khadija ta karɓa da ƙyar tana wanke fuskarta da ruwa. Mijin matar ne ya fito shi ma yana ma Khadija sannu. Matar ta kalli Sudais ta ce, "Bari ta shiga mota sai ku wuce." Barin wajen Sudais ya yi, matar ta taimaka ma Khadija ta shiga motar sannan ta rufe, sai mai siyar da man ta ɗebo ƙasa tana zubawa a wajen da ta yi amai. Cike da ƙarfin hali Sudais ya ce, "To mun gode ƙwarai." Matar ta ce, "Ayya, ba komai. Allah ya sauƙe ya kuma raba lafiya." Sudais da ya juya da kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Amin, mun gode." Daga haka ya zaga driver seat. Ya ƙara yi ma mai siyar da man da mutanen wajen godiya. Ya shiga ya tada motar suka bar filin station ɗin. Har suka hau kan titi bai ce komai ba, tunanin da yake a ransa daban. Can ya saci kallonta ya ga idonta a lumshe ta jingino da kai a kujera. Kwantar mata da kujerar ya yi, ta buɗe ido da sauri, sai a sannan murya can ƙasa ya ce, "Sorry." Bata iya ta amsa mishi ba, ta mayar da idanuwanta ta rufe, daga nan bacci ya ɗauke ta. Buga kujerar motar da kujerar da take kai ne ta ji ana yi cikin bacci. Ta buɗe ido a hankali, Sudais da ke kallonta ya ce, "Sakko." Kalle-kalle inda suka shiga ta yi kamar gidan Sudais ne. Garin har ya fito kenan. Fita ya sa ya buɗe motar a hankali, duk jikinta ba ƙwari ta fito ta bi bayan shi. Yana tsaye a falo yana jiranta, bayan ta shigo ya nufi bedroom. Ba wanda ta fara zama ba ya buɗe, ya juya yana kallon ta ya ce, "Shiga. Zan kawo miki bedsheet yanzu ki shimfiɗa sai ki kwanta ki huta." Daga haka ya wuce. Ba a ɗau lokaci ba ya dawo da bedsheet ɗin ya ba ta sannan ya fita ya kulle ƙofar. Yanda ya ce ta yi haka ta yi, ta kwanta a gajiye ga baccin da ke idonta. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Sai kusan azahar ne ta farka da ƙyar ta dalilin sanyin da ta dinga ji alamar zazzaɓi. Cike da ƙarfin hali ne ta miƙe ta shiga toilet ɗin ɗakin ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallah. Tana idarwa ne ta jingino da kanta da gado hawaye na sauko mata. Ta ɗau lokaci mai tsayi a haka aka yi knocking ɗin ƙofar. Da sauri ta ɗago kanta tana goge hawayen idonta. Jin an ƙara bugawa ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe a hankali. Tsaye ta gan shi bakin ƙofar riƙe da leda babba da ƙarami. Bai ce komai ba ya shiga ɗakin ta bi bayan shi. Sai da ya ajiye leda hannunsa ya ce, "Tun ɗazu kike kuka kenan." Kai ta gyaɗa masa ya ce, "Good. Kukan me kike yi?" Kamar ya daɗa tunzura ta ta kuma fashe masa da kuka sosai ta durƙushe a wajen. Cikin raunin murya ta ce, "Ni ba ni da kowa yanzu, ban san kuma yanzu yaya zan yi ba." Ta fashe da wani matsanancin kuka, ya durƙusa kusa da ita shi ma a hankali ya ce, "No. Ya kamata ki san yadda za ki yi, Amira. Kar ki sake cewa ba ki da kowa. Ko ba ki yarda da Allah ba ne?"
Ta kalle shi da sauri tana share hawayen idonta. Cikin rawar murya ta ce, "Na yarda da shi mana." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "To bai kamata ki dinga irin wannan maganganun ba. Yanzu dai ki tashi ki je ki yi wanka ki canja kaya. Ki ɗan samu ki ci wani abu sai ki yi sallah ki kwanta ki huta sosai." Daga haka ya miƙe ya fita ya kullo mata ƙofa. Ta fi minti 10 a durƙushe ne a inda ya bar ta. Daga ƙarshe ta tashi ta buɗe ledar ta ga sabulu har da brush da sauransu. Sannan ga inners nan da ya siyo mata da riguna guda uku da hijab. Duk jikinta ya sanyi ta miƙe ta shiga bathroom ɗin. Ta yi wanka ta fito. Apples kaɗai ta iya ci ne daga cikin firij ɗin. Bayan ta gama shiryawa sannan ta kwanta, lokaci ɗaya kuma bacci ya sace ta da gaske. Buga gefen gadon ta ji ana yi cikin bacci, ta buɗe ido a hankali, ganinsa gefenta ta miƙe zaune da sauri. Ya ce, "Jikinki ya yi zafi. Anya kuwa ba kya jin ciwo?" Ta girgiza masa kai ta ce a'a. Ya ce, "Ba ki yi sallah ba?" Kallon agogo ta yi ta ga ƙarfe 7 ya wuce, ta kalle shi da sauri ta ce, "Dare ya yi?" Ya ce, "Eh mana, tuntuni kike da bacci ai." Sunkuyar da kai ta yi ya ce, "Me kike son ci yanzu?" Shiru ta yi kamar mai nazari sai ya ce, "Faɗi mana." A hankali ta ce, "Ƙila ne gyaɗa nake son na ci." Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Me gyaɗa kuma?" Shiru ta yi tana kallonsa da wani irin yanayi a fuskarsa. Ya ce, "Ina zan samo gyaɗa da daddaren nan?" A taƙaice ta ce, "A titi." Kada kansa ya yi Khadija da ke ta kallon bayan shi. Ya fi kusa minti 5 a hankali ta ce, "Ka bar shi kawai, ba na jin yunwa tun da dare ya yi, ba na jin yunwa." Wani kallo ya mata ta gefen ido ya miƙe ya nufi ƙofar kamar zai tashi sama. Ta bi shi da kallo har ya fita. A hankali ta tashi ta shiga bathroom ɗin ne ta yi wanka sannan ta wanke baki ta ɗauro alwala ta fito. Tana nan a zaune ne a kan darduma bayan ta idar da sallah. Yanda za ta koma kan gado ne ta kasa. Ta kasa tashi, duk jin jikinta take kamar ba nata ba. Gaba ɗaya babu ƙarfi tattare da ita. Har bacci ya fara ɗaukanta a zaunen ta ji an buɗe ƙofa ta ɗago da sauri. Ƙarasowa ya yi kusa da ita ya ajiye ledar hannunsa ya koma gefen gado ya zauna. Kallonta kawai yake ya ce, "Ga gyaɗar nan. Sai da na kusan fita daga Damaturu tukunna kafin na kawo miki." Khadija ta zaro ido ta ce, "Gaba ɗaya Damaturu?" Bai ce komai ba ya haɗe girar sama da ƙasa, a hankali ta ce, "Na gode." Buɗe ledar ta yi ta ga dafaffen gyaɗa ce da wanda aka gasa a wani ledar daban. Dafaffen ta fara ci ta juya za ta ga ita yake kallo. Sai ta ji gaba ɗaya ta kasa cin gyaɗan ma. Can dai ta sake kallonsa ta ce, "Bismillah." Bai ce komai ba, can ya sauko ya zauna kusa da dadduma. Ya ɗau gyaɗa ɗaya ya buɗe. Haka ya dinga buɗe su har suka yi yawa sannan ya miƙa mata. Ta karɓa tana kallon shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki ci." Ba musu ta fara ci, ya kuma buɗe mata wasu masu yawa ya miƙa mata. Haka ya dinga yi mata har ta ce ita ta ƙoshi. Ya ce, "Kin tabbata?" Ta ce eh tana yatsuna fuska. Ta ce, "Kamar amai zan yi." Haɗe rai ya yi sosai ya ce, "Kar ki ma soma malama, kin san garin da na je na samo gyaɗar nan?" Khadija ta ja da baya tana kaɗa kai. Can ya shafa kai a hankali, murya can ƙasa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, za ki daina jin aman." Ta kuma gyaɗa masa kai ta jingina da jikin gado ta lumshe ido. Ji ta yi aman zai taho mata ta toshe bakinta da hannu biyu tana girgiza masa kai. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wayyo wallahi zuwa zai yi." Tashi ya da sauri ya shiga bathroom ɗin ya ɗebo ruwa ya dawo ya durƙusa kusa da ita. Ta cire hijabin jikinta ya watsa mata ruwan a fuska da gashinta. Haranta ta ji sanyin ruwan ta koma baya da sauri tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ya ce, "Sannu." Wani ajiyar zuciya ta ƙara saukewa jin aman ya ɗan lafa mata. Ta kalle shi da ƙyar ta ce, "Zan kuskure baki." Table water ɗinsa da ya shigo ya miƙa mata ta tashi ta wuce bathroom ɗin da sauri.
Bata fito daga bayin ba sai da ta amayar da gaba ɗaya gyaɗar da ta ci. Ta fito da ƙyar ta zube a nan tsakiyar ɗakin, tana satar kallon shi tana mayar da numfashi. Wani kallo ya dinga yi mata daga inda yake zaune. Bata sake kallon shi ba, lumshe ido ta yi lokaci ɗaya. Kuma bacci ya ɗauke ta. Gashin kanta ta ji ana gyara mata, ta buɗe ido da sauri. Ta gan shi a durƙushe a gefenta ya ce, "Ki rufe gashin ki ki hau saman gado." Ba musu ne ta miƙe zaune ta haɗa uban gashinta mai yawa. Waje ɗaya ta tufke. Za ta miƙe tsaye jiri ya kwashe ta, ta koma da sauri ta zauna. Ya ce, "Ki kula fa." Gyaɗa masa kai ta yi ta kuma tashi ta koma kan gado ta kwanta. AC da ke ɗakin ne ya rage ya ce, "In kashe miki wutan?" Ta girgiza masa kai ya ce, "Sai da safe." Daga haka ya fita ya kullo mata ƙofar ɗakin. Kafin asuba Sudes ya kullo mata ƙofar ɗakin. Kafin asuba Sudes ya shigo ya fi sau biyar duba ta, don da ya buɗe ƙofa za ta farka. Gaba ɗaya ya kasa bacci, tunanin yadda zai yi da Khadija ya dame shi. Gashi mami bata san ya dawo ba ma. Shigowarsa na ƙarshe ne ya rufe ta da blanket don zazzaɓi ne sosai a jikinta. Da asuba da ya shigo tashinta ta yi sallah. Amai ta yi ba kaɗan ba kafin ta ɗauro alwala ta fito. Ruwan wanka ya haɗa mata bayan ta idar da sallah. Da ƙyar ta yi wanka ta fito, ta kasa shiryawa. Ta kwanta nan kan gado, ya lulluɓe ta da bargo. Bayan kusan minti 15 ne ya dawo gefenta ya ce, "Daure ki tashi ki shirya mu tafi clinic." Bata ce komai ba don har fuskarta ta rufe. Ya cire bargon suka haɗa ido, sauke idonsa ya yi ya ce, "Tashi ki shirya." Daga haka ya fita daga cikin ɗakin. Har ya dawo bata tashi ba ya ce, "Ke fa nake jira." Cikin sanyin murya ne ta ce, "Ni ba zan iya ba." Ya ce, "To ni zan sa miki kayan." Bata ce mishi komai ba ya ce, "Kin ga, ba na son in dawo in ganki cikin bargon nan. Ya kamata ki daure ki tashi ki yi abin da za ki." Juyawa ya fita cike da ƙarfin hali ta miƙe zaune, hawaye cike a idonta. Kamar yadda ya ce mata haka ta dinga daurewa har ta sa kayan a nan inda take kan gadon. Tana gama sawa ne ta koma ta kwanta. Bayan kusan minti 10 ya dawo ɗakin. Tsayawa ya kusa da gadon ya ce, "To tashi mu je." Rasa abin da za ta ce masa ta yi, can dai ta miƙe zaune a hankali tana sauke numfashi. Wayarsa ce ta fara ringing, ya ɗaga yana kallon screen ɗin kafin ya zauna da sauri. Ya ɗaga ya kai kunne tare da sallama, "Good morning, mami." Murmushi ya yana shafa gashin kansa a hankali ya ƙara da cewa, "Ku yi haƙuri mami ban kira ku ba, amma insha Allah yau zan taho, na gama duk wani abu da nake." Bayan wani lokaci ya mata sallama ya mayar da wayar aljihu. Yana kallon Khadija ya ce, "Tashi mu je." Daga haka ya nufi ƙofa a hankali ta sauko da ƙafafuwanta ƙasa, ta yi ƙarfin halin miƙewa. Har suka isa compound ɗin gidan bai juyo ba, sai da ya isa gun motarsa ya juyo yana kallon ta, can ya buɗe motar ya shiga. Ta ƙarasa ta buɗe seat ɗin gaba ta zauna ta lumshe ido, don ji take kamar wani aiki mai wahala ta yi. Wani babban private asibiti suka tafi. Bayan ya yi fakin ne ya juyo yana kallon ta da kyau ya ce, "Har mu bar clinic ɗin nan ba na son jin bakinki. Ba tambayar ki jin ra'ayinki zan yi ba. Don haka kawai da abin da na shi ne daidai, kin gane?" A hankali ta gyaɗa masa kai, ya ce, "Ya yi kyau." Da yake da safe ne ba su wani daɗe ba suka samu ganin likita bayan ya biya kuɗin kati. Ta zauna da ɗaya kujeran da ke kallon likitan, ya zauna shi ma yana facing ɗinta. Hannu ya ba likitan suka gaisa, likitan na kallonta. Murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "Ya madam, ina ga dai kamar ba ta da lafiya." Khadija ta yi murmushin ƙarfin hali, likitan ya ce, "Allah ya sauke ya raba lafiya." Kallon Sudes da ke shafa gemunsa ya yi ya ce, "Magunguna zan rubuta maka yanzu da za ta dinga sha.
Bayan haka babu wani abu ina tunani. Insha Allahu za ta dawo normal ta samu sauƙi. Sudais ya ce, ba abin da ya kawo mu ba kenan. Cikin kuskure ne ta samu cikin 'yan satuttuka da suka wuce, saboda haka ina son ka kula da lamarin. Tunda ya fara maganar likitan ke kallon shi da wani irin yanayin mamaki. Sudais ya yi ƙasa da murya ya ce, don Allah. Likitan ya ce, gaskiya dai ni ba zan ji ka ba, ba ma haka. Za ku iya tafiya wani asibitin. Kallon Sudais Khadija ta yi kamar idanuwanta za su fito. Sudais ya yi ƙasa da murya sosai ya marairaice ya ce, eh, na sani hakan ba daidai ba ne dakta, amma kuma matata ce. Kawai dai abin ya faru ne bisa kuskure. A yanzu haka tana da yaron da take shayarwa wata 8. Kamar ana takura mishi ne ya yi magana. Likita sai kallon Khadija yake. Sudais ya ciro hanki ya share goshinsa don har zufa ya keto masa ya ce, please doctor, ka taimaka don Allah ba don ni ba. Likita ya girgiza kai ya ce, ina ji zai fi a daina shayar da wancan bebin kawai, ta ci gaba da kula da abin da take ɗauke da shi, sai ka ga Allah ya taimaka komai ya zo da sauƙi. Sudais ya ce, no doctor, don Allah ka cire mata, zan biya ka ko nawa ne don Allah na roƙe ka. Likita ya miƙe ya nufi slow glass ɗin da ke ofis ɗin ya ɗauko wani allura da sirinji ya dawo ya ce, zan ba ta wannan allurar saura magunguna kuma zan rubuta maka ka je famasi ku siya. Sudais ya sauke ajiyar zuciya ya ce, na gode sosai dakta, na gode. Lokaci ɗaya Khadija ta fashe da kuka ta miƙe ta ce, no, ni ba na so a cire min don Allah ku yi haƙuri. Buɗe baki Sudais ya yana kallon ta da mamaki. Ta haɗe hannuwanta tana girgiza masa kai hawaye na sauko mata a hankali ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ba na son a zubar da shi. Allah zai yi fushi da ni please. Likita ya ajiye allurar ya rungume hannuwansa yana kallonta ya ce, ba mijinki ba ne kenan. Hawaye na ci gaba da sako mata ta gyaɗa masa kai alamar e. Sudais da ke mata wani irin kallo ya miƙe ya ce, sai ki san inda dare ya miki kuma daga nan, daga haka ya fice daga ofis ɗin kamar zai tashi sama. A hankali take kuka tana kallon likitan da ke kallonta yana girgiza kai. Can ta nufi ƙofa cikin sanyin jiki ta fita. Babu motarsa a parking space ɗin ta fita gate. Gate tana share hawayen da ya ƙi tsaya mata. Har ta isa bakin gate ɗin kuka take yi sosai, bata damu da mutanen da ke kallonta ba ta ma rasa inda za ta bi, gashi ko sisi ba ta da shi. Duk wannan abin da yake faruwa Sudais na cikin motarsa ya yi fakin, ya dinga binta da kallo har ta ɗan yi nisa. Ya jingina da kansa da kujera ya lumshe ido yana kiran Allah a zuciyar shi. Shi gaba ɗaya ma kansa ya ɗaure. A hankali ya ci gaba da fara driving ɗin har ya iso daidai da inda take. Ya tsaya wani haɗe rai cikin tsawa ya ce, ina kika san za ki tafi yanzu? Ta juyo a tsorace tana kallon shi, ta tsaya bata ce komai ba ya ce shigo mu je. Fuska a ɗaure ya magana a sanye ta zaga ta buɗe motar tana kallon shi ta shiga. Bai ko kalle ta ba ya ja motar har ya isa gidansa bai ce mata komai ba. Ita kuwa ta yi nisa a cikin tunanin da take. Ya buɗe motar ya fita ta bi shi da ido. Jiyowa ya yi ganin bata fito ba ya ce, ni zan zo in fito da ke kenan. Girgiza kai ta yi ta fito ya kulle motar ya nufi ƙofar shiga gidan. Ta bi bayan shi. Kana ganin yadda yake tafiya ka san a gajiye yake. Zaune ta gan shi a falo ya jingina da kansa jikin kujera bayan ya zauna ya lumshe ido. A hankali ta zauna ta ƙasa a takure waje ɗaya saboda sanyin falon. Buɗe ido ya bayan wani lokaci ya kalle ta suna haɗa ido ya ɗauke kai. Khadija dai sai kallonsa take.
Yanda ya tsira ma AC da ke aiki a falon ido, ya sa za ka gane tunani yake. A hankali Khadija ta ce, "Zan yi wanka." Sai a sannan ya juya ya kalle ta a taƙaice ya ce, "In kai ki bayin kenan ko?" Ta girgiza masa kai ya ce, "To, tashi ki tafi." Miƙewa ta yi ta wuce ɗakin da ya saukar da ita ɗazu. Wanka ta yi ta fito ta shirya ta sa hijab yana nan ta bar sa inda ta bar shi. Har ta iso kusa da shi kuma bai sani ba, duk jikinta ya yi sanyi ta durƙusa nan kusa da shi cikin sanyin murya ta ce, "Na sani gaba ɗaya na takura a rayuwarka ne. Kuma na san yanzu haka tunanin da kake yi kana ƙoƙarin korata ne. Tabbas ka yi min karamci sosai wanda kai ma ba zan manta da kai a rayuwata ba. Dan ba zai yiwu ka ajiye ni a cikin gidanka ba, kai ma kana da iyaye kana da ‘yan uwa, ba za su juri ganin haka ba. Ba na son na zama silar matsalarka, saboda haka nake roƙonka don Allah ka taimake ni, ka kai ni gidan marayu kamar yadda na roƙa a baya. Ina ga insha Allahu a can ne zan iya zama. Zan kula da in ci gaba da kula da waɗanda ba su da iyaye, saboda haka don Allah ka taimaka, kai min wannan halaccin a rayuwa don Allah. Don Allah kar ka mance ni ba ni da kowa." Tana kaiwa nan hawayen da ke maƙale a idonta ya sauko. Kallonta kawai Sudais yake, can ya rintsa ido ya buɗe ya miƙe ya fice a falon. Haɗe kai ta yi da gwiwoyinta tana kuka a hankali tana mai tausayin rayuwarta. Sai bayan kusan minti 30 Sudais ya dawo falon, duk da ta ji shigowarsa ba ta ɗago kanta ba. Muryarsa ta ji ya ce, "Tashi ki shiga ɗaki ki kukan da kyau." Ba musu ta tashi ta wuce ɗakin ta yi kukan kamar yadda ya ce mata, har ta gaji ta kwanta ta takure a waje ɗaya. Buɗe ƙofar ɗakin ya shigo ta ɗaga kai tana kallon shi har ya iso inda take yana tsaye ya ce, "Ya yi kyau, ina tunanin yanzu hawayen naki zai iya cika gidan nan ko? Idan kin gama sai ki gaya min don ni ba zan juri irin wannan kukan ba. Ya kamata ki bar ni in ji da ɗaya." Miƙewa zaune ta yi ta gyaɗa masa kai tana share guntun hawayen idonta. Ya ce, "Me za ki ci?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba na jin yunwa." Ganin kallonta yake a hankali ta ce, "To zan ci apple." Ya ce, "Ba apple ba, ina nufin abinci." Ta ɗan yi shiru can ta ɗago tana kallon shi. A hankali ta ce, "Wainar fulawa." Wani kallo yake mata ya ce, "Me shi?" Lissafi ta shiga yi mai da fulawa da albasa, attaruhu, magi, gishiri da man gyaɗa ake yin shi. Anti Kyauta ta yi mana a can gida. Da mamaki ya ce, "A ina zan samo miki shi?" Ta shiru ba ta ce komai ba. Ya fi minti 5 a tsaye can ya taɓa baki ya fito da wayarsa a aljihu ya yi dialing number ya kai kunne. Ba ɗau lokaci ba ya amsa sallamar da aka yi masa ya ce, "Rabia, ina hanyar dawowa, ina son ki min." Sai ya manta sunan, juya ido ya yi kamar mai son tuno sunan. Can ya cire wayar a kunne da sauri ya jefa ma Khadija wani kallo ya ce, "Me sunan ma?" A hankali ta ce, "Wainar fulawa." Ya mayar da wayar kunne ya ce, "Wainar fulawa." Khadija na jin yarinyar na dariya ya taɓa baki ya katse wayar shi ya mayar aljihu ya fice a ɗakin. Khadija na nan inda ya bar ta ya dawo ɗakin. Yana kallon ta ya ce, "In kin ga Amira, yanzu zan je gida yanzu, amma ba zan daɗe ba zan kawo miki abincin. Za ki iya tsayawa ke kaɗai ko kuma yaya?" Ta gyaɗa masa kai ya ce, "To ya yi kyau, yanzu zan dawo." Kashe esin ɗakin ya yi ya kunna mata kayan kallo daga haka ya nufi ƙofa. Khadija ta ce, "Allah ya tsare hanya." Juyowa ya kalle ta ya ce, "Amin," daga haka ya fita ya kulle mata ƙofa. Kwanciya ta yi duk da santa da kallo ta rufe idonta. Tunda Sudais ya shiga gidansu ya yi fakin, gabansa ke faɗuwa ya buɗe motar a hankali ya fita ya wuce cikin gidan. Jin ana soye-soye a kicin ya ƙarasa kicin ɗin. Rabi'a ce a tsaye tana soya wani abu. Shi dai bai taɓa ganin abun ba ya ce, "Meye wannan?"
Zaro ido ta yi ganinsa ta ce, "Sannu da zuwa yaya, waina da ka ce mana." Ya ce, "Dama kamar ƙwai yake?" Ta gyaɗa masa kai tana ‘yar dariya. Ya taɓa baki ya ce, "Mami fa?" Ta ce tana bedroom da su Anti Maryam. Bai ce komai ba ya haura sama, ya yi sallama ya nufi ɗakin mamin tashi. To uwa, a nan za mu dakata. Sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.